Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 41. Ya gyara zama yana faɗin ikon Allah. Gaba ɗaya lissafin kansa ya ƙare. Wannan saɓani daga Allah ne ko kuwa dai Rabi ce take tsara shi? Jiya da daddare ma ya kirawo ta, yadda ta saba haka take amsa shi da kyar. Da haka hira ba ta yi wani tsawo ba, balle ya samu ya gaya mata zai zo. Dan shi a wannan lokacin ma ya zata tana Jigawa, ashe tana Kaduna. Sai da kyar sannan ya nemo nutsuwarsa, ya yi sallama da Munzali akan alkawarin zai yi wa Rabi magana. Ya fito ya samu Lalo a mota ya ce su koma gida. Gaba ɗaya damuwar da yake ciki tanin kuso babu iyaka. Wai me Rabi take nufi ne? Ya san dai ƙarshen ta so take ta ƙure shi ya sake ta, kuma wannan ba zai yiwu ba. Ko me za ta yi sai dai ta yi, amma ba zai sake ta ba. Suna isa gida ya sallami Lalo ya shiga gidan. Kai tsaye ya shige ɗaki ya kwanta. Bai san me yake damunsa ba. Baya son ganin kowa, baya so a dame shi. Shi yasa ba zai je kasuwar ba. Haka ya kwanta yana tunani, insha Allah ba zai gaji ba. Ranar Talata zai kuma koma Jigawa. Wataƙila ma kafin nan Munzali ya bata baki, sa fi saurin daidaitawa. Sosai Rabi ta ji daɗin tafiyar nan daga Abuja har Kaduna. Dan da ta yi wa Baba Ƙarami waya ta ce masa tana Abuja, bai huta ba. Yana tasowa daga aiki zai taho ya same ta a gidan Baraka su yi ta hira. Ranar Talata yana zuwa bayan magariba ya ɗauke ta suka fice. Wajen cin abinci ya kai ta, ta zaɓi duk abin da take so. Ya so ta zauna su ci a wajen, amma ta ce masa sai dai idan zai ci shi, sai su zauna ta jira shi, idan ya cinye sa tafi gida. Da haka sai suka haɗa yogurt da ice cream ɗin aka sa musu a ledoji. Sai da suka je gida suka zauna shi da ita da Baraka da Zahara, suna ci ana hira. Sai da dare ye sannan ya musu sallama ya koma nashi makwancin. Ranar Laraba ma haka ya dawo bayan Isha ya ɗauki Momi ya ce zai kai ta shopping. Ta kira Zara suka shirya suka fice. Ta ce masa ta ji an ce akwai Sahad a Abuja, ya ce haka ne. Don haka ta ce can take son zuwa. Abubuwa kaɗan ta ɗan tsinto a Sahad ɗin, suka haɗa da turarruka da kuma man shafawa. Haka ya takura Zara sai ta ɗauki wani abu, da haka ta ɗauki jan baki da maskara. Suna fitowa har sun kama hanyar gida, ta dube shi ta ce, "Baba, ba bookshop ne a nan kusa?" "Akwai mana sosai. To ina son na ɗan sayi littafi don na daɗe ban yi karatu ba." Take juya kan mota suka nemi bookshop suka shige. Sai da ya duba agogo ya ga 11 ta kusa ya gaya mata, sannan ta haƙura suka fito. Ta siyo littafai na Hausa har da na Turanci, waɗanda yawanci na labari ne da kuma na addini. Ita ma Zara ta samo diary mai kyau da biro. Sai da aka zo biya aka yi musu total, Momi ta ɗauko jaka za ta biya, Baba ya hana ta. Babu yadda ba ta yi da shi ba, saboda akwai 40,000 ɗin da Mubarak ya bata, kuma da su a jakarta ta fito. Amma shi da Baraka sun hana ta kashewa. Haka ta haƙura ta zuge jakar, ya ɗauko kayan suka fito. Ranar Alhamis Mubarak ya gaya masa matarsa Mai Jidda ta haihu. Da haka suka shirya za su fasa tafiya a jirgi su tafi a mota ranar Alhamis, sai su kwana biyu a Kaduna su yi barka. Nan da nan kuwa ta sanar da baban Ummi, wanda ya ce shi ma dama yana son ya tafi Jigawa ranar Alhamis madadin Juma'a da suka tsara. Suna cikin mota, Momi da Baraka a baya, yayin da Zara take gaba. Ta dubi Baraka ta ce, "Wallahi na ji daɗin zuwa Kaduna nan. Ba za ki gane yadda nake ji ba." "Allah, kada ki ce min biki taɓa zuwa ba. Kin manta tare muka zo Mai Jiddan gaisuwa lokacin da babanta ya rasu? Shikenan zuwa na guda ɗaya. Ban taɓa zuwa mata barka ba sai dai ta waya. Sai dai idan sun je Kano na je masaukin nasu na mata barka. Wata ran ma dan abun kunya, sai dai kawai na ganta a gidana kafin ni na je barka. Lallai kam dole ki ji daɗi." "Ba za ki gane ba. Ina ƙaunar Mubarak. Amma kin ga yaran shi? Amma kin ga yaran shi ko saba ba mi da su ba saboda nisa. Kuma ko wani abu ya faru, ni ba gani na suke a gidansu ba. Kin san gaisuwa ma da kyar fa ya banni na zo. Cewa yayi wai ke da yayi Shafa ku wakilce ni." Ta tafa hannu ta riƙe haɓa. "Ɗan duniya. Wallahi sai da na nuna masa dole sai na je, sannan ya yadda. Shi dai baya so ki je ko ina abunku." Suka yi dariya gaba ɗaya. Sai ranar Asabar da daddare suna hira da Mubarak. Yake sanar da su Lahadi da safe zai taho Kano. Dan akwai kwangilar da ya samu, zai zo ya sai wasu kaya a Kana. Momi ta ce, "To ai sai mu tafi tare. In ya so idan ba daɗewa za ka yi a kasuwa ba, sai mu tsaya a gidan Yaya Munzali a yi magana gidan nan a san inda aka tsaya." Ƙwarai kuwa haka za a yi.
Sai ku shirya, ana idar da sallah asuba sai mu kama hanya. Kun san ni goben zan dawo. In ya so zan mishi waya in an jima don ya san da zuwan mu. Da haka suka kwana da shirinsu na tafiya Kano ranar Lahadi da safe. Amarya Halima ce da girki, don haka ita ce a falon, tana zaune kusa da shi suna hira, wayar shi ta yi waƙa. Ta tashi ta zaro waya daga caji ta miƙa masa. Yana karɓa ya amsa ya kara a kunne. Bayan ya amsa sallama shi ya ce, Mubarak, dama yanzu nake shirin kiranka. Ya masu jego? Lafiyar su ƙalau, alhamdulillah. Ya mutanen gida? Lafiya ƙalau. Ina su Rabin? Suna nan. Kiran kama na gaya maka gobe za mu taho tare da su. Za mu fara zuwa wajenka tukunna, ni sai na ba su a nan na wuce kasuwa. To ya yi daidai, dama ni ma neman da nake maka kenan. Dan na gaya maka ka ce su tsaya a Kano, ina son ganin Rabi. To tunda za ku zo goben ma shi kenan. Suka yi sallama suka aje waya. Ta tashi ta karɓo waya ta mayar ta sa masa a caji. Tana zama ta dube shi ta ce, Rabi ta ki ta zo mana ko da ziyara, ta tafi wajen Baraka ta ɓuya. Ya jingina da kujera ya fuskance ta sannan ya bata amsa. Ko ni ma magana da zan yi mata kenan. Yanzu fa suna Kaduna. Ta biyo Baraka sai yawo suke yi ba tare da ta nemi izinin mijinta ba. Ta yi dariya tana tafa hannuwa. Wai wani mijin? Wanda ya ce ta fice masa daga gida? Shi za ta tambaya idan za ta fita? Kai ma dai wallahi. To ai ko ni ce ka ce na fice maka daga gida, wallahi sai inda mai ya ƙare. Ya kalle ta da mamaki. Eh, tunda an taɓo mutum yake aiki ce haka. Mata aure ce ita har yanzu, don haka kin ga duk inda za ta je tana buƙatar ta nemi izinin mijinta. To wani izini kuma? Ba shi ya bata blank ticket ba? Kaga kuwa ai sai dai ta cike destination kawai ta ɗau jaka a dawo lafiya. Ai wannan kalma ta fice min daga gida tana nufin duk inda ba gidansa ba ne kawai ta je. Ya kalle ta ya ƙara ɓata rai, sannan ya mai da kallonsa a talabijin ɗin da ke falon. Kana ya ce, Allah ya sa ma ba ke kike ziga ta ba, don wannan zancen banzan da kike yi ban yarda da ke ba. Ta gintse dariyarta, don ta kula ya fara hasala. Ni tun da ta dawo ma kowa ya ba mu yi da ita ba. Ya Shafa dai ta turo min sabuwar lambarta, amma Allah bai sa na kirawo ta ba. Wataƙila dai zuwa an jima ma yi waya ko gaisawa ne mu yi. Ya juyo ya galla mata harara ya jijjiga kai, sannan ya sake mai da dubansa ga talabijin ɗin. Ta gintse dariyarta ta tashi ta fice daga falon tana masa dariya. Ta san ana jima za su shirya. Ya bi bayanta da kallo yana mamaki. Wai ko su mata bakinsu ɗaya ne. Mutumin da ya kuskure kuma shi ma ya ji haushin wulaƙancin da aka yi wa ‘yar uwar tasa? Amma mutumin nan ya nuna ya yi nadama. To haƙura mana. Menene ƙimar mace idan ba aure ba? Bayan shekaru sama da 30 a gidan miji, kuma yanzu me ya rage wa mace idan ba ta yi haƙuri ta ƙarasa ba? Rabuwa yanzu kam ai sai dole. Da yake sun taho da wuri, kafin 9:30 na safe suna Kano. Sai da suka biya suka taho da Shafa, sannan suka isa gidan Yaya Munzali. Suna isa Halima ta riga ta shirya masa abincin safe, da haka nan suka zauna tare da shi suka karya. Sai da suka gama aka kwashe kwanuka, sannan Mubarak ya gyaran murya ya ce, Yaya, dama akan magana gidanmu ne, muna so a sai da shi a bawa kowa rabansa. Baraka ta miƙe ta bi bayan Halima da wasu kwanukan, saboda wannan ba zancen da za ta sa musu baki ba ne. Bai zata zancen da za su yi masa kenan ba, don ya ɗauka sun ƙyale masa gidan. In ban da Shafa da duk ƙarshen shekara sai ta tambaye shi kuɗinta. Mubarak da Rabi ko ya kwana biyu bai ba su ba, kuma ba su nema ba. Idan ya ce bari ya ranta ya biya su daga baya, in ya ji sun yi shiru shi kenan. Babu yadda zai yi da su, dan sun wuce a yi musu wayo. Kuma ko ba komai, shi ma zai so ya ba su haƙƙinsu ya huta. Ya gyara zama ya gyara murya. Eh, hakan ma shawara ce mai kyau, tunda dama kwana biyu da kyar ake yago kuɗin haya. Yauwa, ni ma shi na gani. Idan aka siyar sai a nemi alƙali ya raba kowa a bashi rabansa. Rabon Umma kuma sai a sake rabawa, tunda kaga da ranta Baffa ya rasu, ita ma sai an fitar da nata. Shafa ta ce haka ne, Allah ya ji kansu. Amin. To akwai dai 'yan haya a ciki, kuma duka shagunan cikin gidan ma 'yan haya ne. Don haka ka sa lokaci ka dawo, sai mu je wajen wanda yake kula da gidan, sai a saka shi a kasuwa a ba mutanen notice. To hakan yayi, zuwa wani satin insha Allahu zan zo. Ko kuma ku je da yayi Shafa kawai, yadda duk aka yi maji. Shafa ta dube shi ta ce hakan yayi. Juma'a mai zuwa ba aiki sai mu je. To Allah ya nuna mana. Suka ƙarasa hirarrakin su. Daga baya Mubarak ya fice a nan ya bar su, shi da yayi Shafa. Nan Munzali ya bar Halima da Sirabi, ya shiga ciki don ya shirya ya fito. Sai da ya shirya koma falon nashi ya kira Halima ya ce ta turo masa Rabi.
A zaune ta same shi akan kujera zaman mutum uku, da haka ta zauna akan kujerar zaman mutum ɗaya da ke kusa da ita. Rabi, ta dube shi, "Na'am yaya." "Sai yaushe za ki koma?" "Yanzu za mu tafi ai yaya." "Ba gidan Baraka nake nufi ba. Yaushe za ki koma naki gidan?" "To ai sai yadda ta yiwu." "Ya za ki ce haka? Usman ɗin har nan ya zo ranar Talata da shirinsa na wucewa Jigawa wajenki. Sai ni nake gaya masa kuna Kaduna. Ya kamata aiki haƙura ki koma. Ko ni ma biki ga yadda yake ta bani haƙuri ba. Ni kan ai ba mu haɗu da shi ba." "Ina za ku haɗu biki tsaya ba? Kina ta yawo da aure a kanki ba tare da neman izinin mijinki ba." "To ai yaya shi ya ce na fice masa daga gida. Kaga kenan duk inda na je idan ba gidansa ba ne, ai ban yi laifi ba." "Kin yi laifi mana. Kina yawo babu izinin mijinki." Ta kalle shi yayin da mamakinta ya ƙaru. "To yaya shi ya kore ni ba tare da ya gaya min inda zan je ba. Kuma sai na zauna a cikin kunci ina jiran abin da zai ce? Ai duk wani abu da zai faɗa ya gama faɗa. Sai da ya kafa shaidu a gaban yaransa da matarsa, sannan ya ce na fitan masa daga gida. Ko baya so na ai ya yi min kara saboda yaran da yake so, idan dai so ba ƙarya ba ne." Ya jinjina kai. "Kowa ya san bai miki adalci ba, amma ki yi haƙuri. Kin daɗe da sanin zaman aure babu komai a cikinsa sai haƙuri. Don haka ni ma ina baki haƙuri ki koma ɗakinki. Shi ma idan kin tsaya kin saurare shi zai baki haƙuri da kanshi. Damuwar da ya shiga lokacin da na ce masa kina Kaduna, na san ba zai sake miki irin wannan ba. Don haka ki dubi Allah ki yi haƙuri." Ta ɗauke kai ta ce, "To yaya," a ranta kuma ta ce to dai ba ta karya wuya. "Don Allah kuma kada ki sake fita ko ina ba tare da saninsa ba." "Babu ma inda zan sake zuwa, sai dai idan wani abin ne ya taso." Ya kalle ta yana jinjina kai, dan ya san wannan amsa tana nufin idan wani abu ya taso za ta fita kenan. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, sannan ya ce, "To don Allah ki kira shi ki sanar da shi idan kun koma Jigawa." Ta ɓata rai ta ɗauke kanta, ta ce, "Ni ba zan kira shi ba, in dai ya kira wani zan gaya masa." Yanayin fuskar ta ya nuna masa tabbas tana nufin abin da ta faɗa, da haka ya shiru. Bayan wani ɗan lokaci ya miƙe ce, "Ni bari in je in fita." "To yaya, a da lafiya." "Allah ya sa, kuma ina daɗa baki haƙuri, ko albarkacin yaranki ai ya ci ko?" Ya sa kai zai fice. Ba su jima ba suka fita ita da Baraka, sai da suka tsaya a kasuwar Kurmi suka sayi kayan turare, sannan suka kama hanyar Dutse. Da ranar Lahadi da daddare, yaya Munzali ya kirawo shi ya sanar da shi Rabi ta koma Dutse. Da haka ranar Litinin da safe ya kirawo ta a waya, bayan ta tabbatar masa da tana nan ya kama shiri. Sai da ya gama shirya ya tsaf, sannan ya fito falo ya zauna cin abincin safe. Bayan ya gama ya samu Sauda a kicin ya ce, "Yau ba za ki makaranta ba ne?" "Eh, ka san mun shiga level 4, lectures ɗin babu yawa. Dan ma ina da carry overs ne. Project ne fi shigar da mu makaranta." "Ok, to ni zan fita. Za mu tafi Dutse, sai na dawo zan tsaya a kasuwa." Ta kalle shi da alamar tambaya, kafin ta yi magana ya ce, "Kin san Rabi tana can." Ta fasa faɗan magana da za ta faɗa, ta ce, "Allah sarki, Allah ya kiyaye hanya." "Amin." Ya fice, ta bi bayansa da kallo. Sai da ya gama wucewa ta ja tsaki. Gaba ɗaya haushi yake bata. Sai ya dinga magana wata tsohuwar matarsa kamar wanda zai je wajen budurwa. Kalle da ya wata kwalliya, sannan yana yashi haƙwara yana gaya mata wai Dutse zai je. Wato yanzu ko kunya ba sa ji kenan. Haka zai dinga tafiya har Jigawa zance? Gaskiya ba za ta jure ba. In dai ya ci gaba da wannan gantalin, to dole ta ɗau mataki. Cikin walwala da nishaɗi suka yi tafiya, yana ta wa Lalo hira. Suna zuwa aka yi masa iso, ya shiga ya zauna a falon ƙasa. Mai aikin Baraka ta kawo masa ruwa da lemo ta ajiye ta fice. Ta koma falon cikin gida ta samu Baraka da Rabi ta ce, "Hajiya, an kai masa ruwa." Ta wuce kicin. Baraka ta dubi Rabi ta ce, "Ke fa yake jira?" Ta taɓe baki ta ce, "To ai sai ki tashi mu je." Ta yi dariya, "Ni asuwa, ki dai je, daga baya na zo mu gaisa." Ba tare da ta ce komai ba ta miƙe ta nufi falon. Dan da ya jiyo motsi ya zuba a ƙofar ido. Dai da wani ɓari na zuciyarsa yana gaya masa Baraka ce ta taho. A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga da sallama. Sai da ya ji kamar an tsaye da bugun zuciyarsa kafin da kyar ya samu nutsuwarsa ya amsa mata sallama. Ta zauna a kujera mai zaman mutum ɗaya, wadda ita ce tafi kusa da ƙofar da ta shigo. Fuskarta kawai yake kallo. Ta yi haske kuma ta yi kyau. Ji yake kamar ya fi shekara bai ganta ba. Fuskarta ta bata ɗauke da wata damuwa ko fushi. Shi gani ma kamar murmushi take, don haka shi ma ya fara murmushi. Ya taso daga inda yake zaune ya dawo kujerar da take kusa da ita. Ya zauna, ya ɗan zamo gaba kaɗan yadda zai dinga ganin fuskarta sosai. Yana zama suka haɗa ido, sannan ya tabbatar da kansa murmushin take.
Wanda shi ma bai san yadda ya mayar mata da murmushinta ba. Rabi kenan. Ta ɗan ɗauke kanta, saboda kallon da yake mata yana ƙoƙarin dole sai sun haɗa ido ya fara isarta. Ina kwana? Lafiya ƙalau Rabi. Ya yara? Ya ƙarin haƙuri kuma? Alhamdulillah. Ya yi gyaran murya, don yadda ya ga yanayinta yanzu, yana sa ran abin zai zo da sauƙi, don ya fara ma tunanin yanzu za su tafi. Yanzu Rabi daga magana sai ki ɓace ɓat, mu neme ki marasa? To ai gani ko? Haka ne kam. To alhamdulillah. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, sai binta yake da kallo, saboda yadda wani kwarjininta ya ƙaru. Jimawa kaɗan ya ce Rabi. Ta kalle shi, sannan ta amsa da mm. Na san fushi kika yi da ni, kuma na san ni na janyo. To don Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce. Ki koma gidanki, ni da yaranki duk ke muke jira. Ta yi murmushi, irin murmushin da idan ta yi yake haifar masa da faɗuwar gaba, saboda ya san zancen da za ta faɗa masa ba zai masa daɗi ba. Ta ce gidan ne ai na gaya maka ban siya ba. Zai ɗan ɗau lokaci, amma in sha Allahu da na samu na siya zan koma. Cikin yanayi na damuwa ya bata amsa. Rabi, Rabi yanzu dan Allah me zaki da gida, da raina da lafiyata. Ga gidanki can, dan Allah ki zo mu tafi. A iya sani na bani da wani gida yanzu sai dai niyya, kuma na gaya maka da na samu zan koma. Gidanki da kika baro yaranki kuma ki ya da shi Rabi. Wannan kam ai su gidan ubansu ne, dama ni ce bare a gidan. Shi yasa yanzu nake ƙoƙarin na ga na mallaki na ko dan gaba. Ya dafe kai. Waɗannan kalamai na Rabi ƙara saka shi damuwa suke, domin gaba ɗaya ta goge masa hadda kalaman da ya zo da su don tsara ta. Na san kin ja haushin kalamai na, amma na gaya miki kuskure ne, kuma insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Ki yi haƙuri ki zo mu tafi. Ɗauke kai tai tana kallon wani gefen. Yadda ta yi hakan, ya san ba za ta sake cewa komai ba, da haka shi ma ya shiru. Jama'a kaɗan ya kuma cewa Rabi, ta juyo ta dube shi. Na'am. Na yi miki alƙawarin babu wani ɗa da zan kuma cewa ki riƙe min. Ki zo mu tafi. Insha Allahu yadda kika so haka zaki a cikin gidan nan. Ke idan ma wani gidan kike so, ni sai na saya miki, in ya so ki koma ciki. Ta yi murmushi, ta ce kada ka ma ɓata kuɗinka, ni ɗin ma zan saya nawa insha Allah. Sai ka sake yin shiru na ɗan lokaci, ya gyara zama ya kuma faɗin Rabi. Na'am. Kin san ban sake ki ba ko? Eh. Kuma ba zan taɓa sakin ki ba. Don wannan auren da kike gani daga nan har gidan aljanna. Har cikin ranta wannan kalamai sun mata daɗi, amma sai ta kau da kai ba tare da ta ce mai komai ba. Sai da ya ji shirin ya yawa ce to yanzu idan kika sayi gidan, can za ki zauna kenan? Ba za ki da gidanki ba? Sai dai ni da yaran mu dinga zuwa koya kike so a yi. Da dube shi ta ce idan na sayi gidan kuma a yi wannan magana daga baya. Mamakin shi ya ƙaru, ran shi kuma ya fara ɓaci, saboda yadda maganganun nata suke ƙara masa damuwa. Gashi ita ɗin sai murmushi kawai take, kamar bata san zafin kalamanta ba. Yanzu Rabi auren na za a jingine kenan? Har sai kin sayi gida? Cikin halin ko in kula ta ce to ai kai ka jingine kayanka ko? Bai san me zai ce mata ba, don haka ya koma ya zauna sosai, ya jingina da bayan kujera. Ya cire hula da ke kan shi ya aje. Dama shi yasa yake cikin fargaba da ya ganta tana walwala. In dai aka yi mata abin fushi, ya fi so ta ɓata rai ta faɗa. Amma in dai ta fara wannan murmushin, tana cewa ba a yi mata komai ba, to haka take, ba za ta bari a wata tattauna mai ma'ana da ita ba. Yanzu gashi nan tun da ya zo yake surutu, amma ta kasa fahimtarsa, sai abu ɗaya suke ta faman maimaitawa. Yanayin shirin ya ishe shi, kuma ya san ita ba za ta yi magana ba. Don haka ya ce idan ma so kike in raba muku gida sai na raba. Insha Allah zuwa gobe sai a gyara miki wani gidan ki koma. Da murmushi ta amsa mishi, a'a, idan har komawan mata kama nan ɗin ma ya isa, tunda matarka ai ba ita ta kore ni ba. Mai gidan ne, nan ɗin ma ya ishe ni. To na janye koran, don Allah ki yi haƙuri ki zo mu koma. Ai na gaya maka, zan koma idan na sayi na gida. To ki zo mu je in saya miki gida. Ki yi duk yadda kike so da shi. Ta dube shi tana murmushi, ta ce ka bar shi, insha Allahu nan da wasu kwanaki zan saya nawa. Ya koma ya kwanta da kansa a jikin kujera. Ya rasa yadda zai yi da Rabi. Yana jin ko kwana zai yi a nan, zancen da za ta dinga maimaita masa kenan. Gara ya je ya samu Munzali ya ji magana gidan nan. Ya nisa ya ce to, ni zan koma kana. Ya zata za ta ce wani abu, sai kawai ta ce to Allah ya kiyaye hanya. Ta fara ƙoƙarin miƙewa, Da hanzari ya ce, "Rabi." Ta ɗan koma ta zauna. "Na'am." "Dan Allah ki daina yawan fita. Ko ta kama za ki fitan ki dinga sanar da ni. Tunda dai kin san har yanzu a matata kike ko? Kin ga kenan kina buƙatar izini na kafin ku fita, ko?" Ta dube shi da fara'a ta ce, "Wani izini kuma bayan wanda ka bani? Ai magana da kai ka ce na fice maka daga gida, ta nuna duk inda nake so na je in dai ba gidanka ba ne, ko ba haka ba?" Ya kalle ta da tsananin mamaki, ya ma rasa me zai ce. Sai da ya jinjina kai sannan ya daure ya ce, "To na janye. Na janye magana tawa, kin ji. Dan Allah ki dinga sanar da ni idan zaki fita. Kuma dan Allah ki duba magana koma gidan kafin na dawo. Kin ji?" To, da ta ji ya yi shiru, ta miƙe tana faɗin, "Ka gaida mutanen gidan. Ki turo min Baraka mu gaisa." Ta amsa ba tare da ta juyo ba, ta shige ta rufe ƙofa. Wai Hausa suka ce mugunta fitsarin faƙo. To ita dai Rabi wannan abu gaba ya kai ta. Tun daga shi za a sai mata gida, sannan miji ya sauko ya kwantar da kai sai lallaɓa ta yake? A, sa'abba dama an iya wannan kwantar da kan aka dinga yi wa Rabi barazanar gidan 'ya'ya? To, mu je zuwa dai, za mu ga yadda za a ƙarƙare. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.